إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا كوباين الله، hudubar mu ta yau 29 ga watan Jumada al-Akhira shekara ta 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, a wannan masallaci na Abu Huraira. Takaitacce huɗuba ce kuma za ta yi sharhi ne kan wani takaitaccen hadisi daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi shine hadisin da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad suka ruwaito, kuma Alhafiz Ibn Abdulbar Annamiri Al-Qurtubi Al-Maliki a cikin Kitabut Tamhidi inganta hadisin, haka ma Imam Nawawi a cikin Al-Arba'una ya kyautata shi. Hadisin an karɓo shi ne daga Abu Huraira radiyallahu an, wanda ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana cikin kyawun addinin mutum ya bar abin da bai sha masa kai ba, ya bar abin da bai dame shi ba, ya bar abin da baya cikinsa. Wannan hadisi malamai sun girmama al'amarinsa ƙwarai da gaske, har Ibnu Rajab Alhambali rahimahullah yana cewa huwa aslun min usulil Islam wa aslun min usulil adab. Wannan hadisi turke ne daga cikin turakun ladubba. Akwai daga cikin malamai kamar Hamza Alkinani wanda suka lissafa shi a matsayin sulusin addinin Musulunci. Sanin wannan hadisi da aiki da shi shine sulusin addinin Musulunci. Hadisin yana cewa min husni islamil mar'i, daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ya bar abin da bai dame shi ba. Kaga kenan ashe akwai musulunci mai kyau, akwai musulunci marar kyau. Shi yasa za ku ji an ce aslama fa hasuna islamuhu. In ana tarihin sahabbai, sai a faɗi wani mutum wanda ya sha yi ma addini zagon ƙasa, ya sha azabta musulmi, ya sha kawo ma addini tarnaƙi da cikas, sai a ce lakin da wa aslama wa hasuna islamuhu, ya musulunta ko musulunci sa yayi kyau. To kyawun musuluncin mutum shine a ga musuluncin a aikace. Don haka wanda musulunci sai kyau, labudda a tarar da shi baya shiga cikin abin da bai shafe shi ba. Ibn Abdulbarr ya ce wannan magana na cikin Jawami'ul Kalim na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ka ji magana takaitacciya amma tana tattare da ma'anoni masu ɗimbin yawa. Ibn Hajar al-Haytami ya ce wannan hadisi shine ɗaya daga cikin hudun musulunci. Abu Dawud da ya kawo wannan magana sai ce kai, ina fa ganin shine rabin musulunci. Sai ce kai, wannan hadisi fa shine musuluncin gaba ɗaya. Ma'ana ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, ka tsaya ga naka matsayi. In kana malami, ka yi aikin malamai. In kana ɗan kasuwa, ka yi aikin 'yan kasuwa. In kana ɗan siyasa, ka yi aikin 'yan siyasa. In kana ɗan kasuwa, ka yi aikin 'yan kasuwa. Duk abin da kake, ka tsaya nan, kar ka tsallaka ka yi ta'addanci ka shiga layin da ba naka ba. Malamai sun ce in ka tattara hadisai guda huɗu, duk ka gama samun musulunci. Uku daga cikinsu duk Abu Huraira ya ruwaito su. Don ku gano dalilin da ya sa maƙiyan musulunci suka laƙe ma Abu Huraira. Saboda me? Saboda da an sare shi musulunci zai samu matsala. Hadisi na farko shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, duk sanda zai magana ya faɗi alheri ko kuma ya shiru ya bari. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya darajanta maƙaucinsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya mutunta baƙonsa. Hadisi na biyu shine hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito cewa wani ya tambayi manzo Allah ya ce kai min wasiya, ya ce kada ka yi fushi. Ya ta maimaita, annabi na faɗin kada ka yi fushi. Sai hadisin nan da muke karantawa, min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Sai kuma hadisin Anas dan Malik, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai imani, bai zama mumini na ƙwarai sai zan duk abin da yake so ga kansa yana son sa ga ɗan uwansa mumini. Wannan ya nuna kenan Musulmi ana so ya shagaltu da abin da ya dame shi, ya ga shagaltu da kansa, ya hita batun mutane. Duk wanda kaga ya damu da al'amuran mutane, to bai damu da kansa ba ne. Yawan zurfafawa game da binciken abubuwan da mutane ke ciki, wane ya sayi mota iri kaza, wane ya gida gida unguwa kaza, an yi an ce, da shiga al'amuran wasu, to ya nuna kai al'amarinka bai dame ka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari na Abu Huraira, yake cewa ɗayan ku yana ganin kwantso a idon ɗan uwansa, amma baya ganin wato kare a cikin idanunsa. Shi yana da matsala, amma ya take ya kalli na wasu. Ya ku bayan Allah, shigar mutum cikin abin da bai dame shi ba alama ce ta cewa Allah ya kau da kai da gare shi, kuma alama ce ta cewa baya lissafa aikinsa. Sarki Musulmi Umar ibn Abdulaziz yana cewa: "Man adda kalamahu min amali qalla kalamuhu fi ma la yanfa." Duk wanda ya ɗauka magana da zai furta tana cikin aikinsa da za a masa hisabi a kai, to zai takaita shiga abin da bai shafe shi ba. Luqmanul Hakim, wanda Allah ya kawo labarin cikin Alkur'ani, aka yi sura ta musamman a kansa, wani ya ce masa: "Da menene Allah ya kai ka matsayin da kake?" Sai ce: "Abu uku ne. Ni da in na magana, gaskiya nake faɗa, bana ƙarya. In na ɗauki amana, bana yadda in ci amana. Na uku, bana shiga cikin abin da bai shafe ni ba." Ya ku bayan Allah, a wannan zamani da muke ciki, kalma tana ƙara faɗaɗa, magana tana ƙara yawa, saboda yanzu ba sai ka furta da harshe ba. ‘Yan wayoyin nan da ke hannunmu, abin da ake da su ba da iyaka. Kana zaune kai da mutum, kana ganawa da wani, kila cinikinsa kake yi. Sau nawa kuma direba ya ɗauki mutane a mota, ya yi text cewa ga munan tafi, za mu iso wuri kaza, ya je ya nuna ta lalace, ya tsaya don aikin nafin ɗinsu. So kalmar ta wuce kawai abin da za ka furta da baki, shi ma da abin da za ka rubuta. Sau nawa ne mutane suke amfani da shafukansu da Facebook ko Twitter ko Instagram da makamantansu domin su aibanta 'yan uwansu ko su yi leƙen asirin junansu? Don haka, ya ku bayan Allah, wannan hadisi yana karantar da mu cewa mu tsare lokutanmu daga abin da baya da amfani a gare mu, mu kuɓutar da kanmu daga shiga abin da bai dame mu ba. Kada mu jawo ma kanmu zunubi don al'amuran wasu. Sannan mu yi nisa da dukkan abubuwan da ba su da amfani a gare mu. A kowane lokaci mu darajanta lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu. Wasu na amfani da wannan hadisi, in kai musu wa'azi, kai musu faɗakarwa kan su ji tsoron Allah kan wani abu da suke yi, ko kai musu wa'azi don su yi wani abin da ya dace, sai su ce maka: "Me ya sha maka kai? Me ya dame ka?" To wanda gurguwar fassara ce ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da ya shafi dan uwanka musulmi ga hakikani yana da ta wata fuska da ya shafe ka. Saboda haka in ya zama dole ka bashi nasiha, to yi masa nasiha na cikin abin da ya shafe ka. Ya ku bayan Allah, magabata mutanen kirki sun kasance kanunsu suke kallo, ba su kallon wani. Kowanensu abin da ya dame shi al'amarin kansa. Shi yasa inda za ka gano wani aibin saka faɗa masa, zai fi farin ciki bisa ga shi ya gano naka aibi, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa: "Rahimallahu ra'an ahda ilayya uyubi." Allah ya ji kan mutumin da ya bani kyautar ayubbana, ma'ana ya sanar da ni kuskure na ko inda nake buƙatar gyara. To idan ya kasance abin da muke shiga cikin al'amuran wasu na sharri ne ko na aibi ne da neman tonon asirinsu, to yana ƙara nuna cewa muna da nisa da yi wa kawunanmu hisabi. Ayyuban mutane ba abin tonawa ba ne. Mujaddadi Usman Dan Fodiyo rahimahullah, a cikin Ihya Sunna da littafansa da dama, ya yi ta kawo labarin Abu Burda da Ibn Umar da wasu malamai da ke cewa sun ga mutanen da lafiya lau suke, ba su da aibi, amma suka shagaltu da ambaton ayyuban wasu, sai Allah ya mayar da ayyuban gare su.
Sun ga mutanen da suna da aibi amma suka kama bakinsu daga ayyuban mutane, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gusar da nasu ayyuba. Don haka a kullum in ka ga aibin mutum ko ga kuskurensa ko ka ga gyara a wurinsa, to abu da farko ka fara tunanin cewa shi fa ɗan adam ne, ɗan adam ko ba kamili ba ne. Duk ɗan adam yana kuskure, yana yin ba daidai ba, wani lokaci yana yin son zuciya ko abin da bai dace ba. Sannan abu na biyu, ka tuna kai ma kana da ayubba. Da haka bai kamata ka rinka bin ayyuban mutane ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ku waɗanda suka musulunta da halsunansu amma imani bai ratsa zukatansu ba, kada ku cutata ma musulmi, kada ku aibata su, kada ku bi al'aurorinsu, domin duk wanda ya bi al'aurar dan uwansa, ya rinka bin aibin wani don ya tona shi, to sai Allah ya bi nasa aibi ya tona shi ko da tsakiya cikin gidansa ne. Da haka Imamu Shafi'i yake cewa, idza shi'ta an tahya saliman min al'adha wa dinuka mawfurun wa irduka sayyinu, lisanuka la tadhkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun وللناس ألسن، وعينك إن أبدت إليك معايبا فدعها وقل يا عين للناس أعين، وآشر بمعروف وسامح من اعتدى وفارق ولكن بالتي هي أحسن. Yace idan kana so ka zauna lafiya, addinin ka ya tsaro, mutuncin ka ya karu, to kar ka yi amfani da harshen ka wajen ambaton illar wani, domin cike kake da illoli ko mutane su ma suna da halussa. Yace idan idon ka ya gano maka aibin wani, to ka kau da kai daga idon, daga aibin nan, kar ka faɗa, domin su ma mutane suna da idanun ganin naka. Yace ka zauna lafiya da mutane, wanda ya ba daidai ba ka yafe masa, wanda ka ga baka iya zama da shi to ka rabu da shi, walakin billati hiya ahsanu, amma ka yi rabuwa ta mutunci tsakaninka da shi. Me yasa kullum mugun abu ke gani ga mutane, ba mu ganin alherin su? Idan ya kasance kullum aibin mutane kake gani, baka ganin alherin su, to wannan ya nuna kai tattare kake da gurɓata da cuta da datti da dauɗa a cikin zuciyarka. Haka ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu kama kanmu, mu yi ta kanmu, mu shiga kawunan abin da ya dame mu. Abu Dujana yana zaune ba ya da lafiya, wani ya shigo wurinsa. Abu Dujana yana daga cikin sahabbai mujahidai sanannu. Ya ce masa, sannu da ciwo, Allah ya baka lafiya. Sai gan shi yana murmushi, yana far'a, ana daidai lokacin da mala'ikun mutuwa suka halarto shi za su karɓi ransa. A wannan lokaci ne ke cewa, ma min amalin awsaqu indi min shay'in. Duniya ba abin da nake bugun gaba da shi cikin aikina kamar abu biyu. La atakallamu fi ma la ya'nini, ni bana magana cikin abin da bai dame ni ba. Sannan wa qad kana qalbi salima, zuciyata lafiya lau take, ba ta ɗauke da damuwa da kowa. Don haka in kana son kai ƙarshe mai kyau, to ka kame kanka daga zunuban mutane, kame kanka daga ayyuban mutane. Wani mutum ya mutu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce masa, abshir bil janna, ganin cewa sahabi ne, gashi Annabi zai masa sallah, zai jagoranci sa shi kabari, amma ya ce masa, abshir bil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awala tadri fala'allahu takallama fima la ya'nihi aw bakhila bima la yughni. Idan ka sani, ya yanke ka san dan aljanna ne, ka sani ko ya riƙa magana abin da bai shafe shi ba, ko ya yi rowa da abin da riƙe shi ba zai wadatar da shi ba. Haka wannan ya nuna waɗannan abubuwa guda biyu ba kaɗan suke halaka mutum su kai shi ga wuta ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, kiran mu ga kowa da kowa, kowa ya tsaya ga abin da ya shafe shi. Al'amarin da bai dame ka ba, ka daina bincike a cikinsa, ka daina zurfafawa a cikinsa, ka daina sharhi a cikinsa. Idan kuna bibiyar shafuka a Facebook, kun san cewa wannan kira wajibi ne a daidai wannan lokaci. Ya Allah, kai mana muwafaka. Ya Allah, ka haɗa mu da alkhairanka. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka rufe ayyuban mu, ka bayyana alkhairan mu. Ya Allah, ka rufe idanunmu daga ayyuban mutane, ka bayyana mana alkhairansu. Ya Allah, ka sa mu haɗu da kai muna masu tsarkin zuciya, ba mu ɗauke da gilli ko hikdi ko sharri ko hasada ga kowa daga cikin bayinka.
Ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka saukar da aminci da kwanciyar hankali a jihar Sokoto, ka saukar da shi a Najeriya. Ya Allah madaukakin sarki, ka saukar da aminci ga dukkan ƙasashen musulmi. Allah, kai mana albarka, kai ma iyalan mu albarka, kai ma ƴaƴan mu albarka, kai ma malaman mu da shugabannin mu albarka. Ka sa mu gama da duniya lahiya, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah, ka sa mu yi ƙarshe mai kyawu, ka sa aljanna ta zama ita ce makoman mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.